Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar taku wacce aka fi sani da Attakawa Research and Herbal Medicine Center da ke Najeriya. A yau dai idan kuka bi mu sannu a hankali kuma kuka buɗe kunnuwanku na fahimta kuka kuma fahimci fa'idar da muka zo muku da ita a yau, haƙiƙa za ku ji daɗin wannan fa'ida, za kuma ku amfana da wannan fa'ida. Amma kafin nan za mu so idan yanzu ne zuwanku na farko shafin nan na Attakawa Research and Herbal Medicine Center, za mu so ku danna mana subscribe, kazalika ku danna mana ƙararrawa, daga nan ku danna mana like da share da zarar mun ɗaura sababbin saƙonni waɗanda za su amfane ku, insha Allahu kuna da na farko na farko da za ku amfana da su. Kai tsaye ba tare da jan dogon zance ba, bara mu je kai tsaye zuwa ga magunguna da cututtuka da za mu ambata a yau. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Attakawa Research and Herbal Medicine Center ba baƙuwar cibiya ba ce, cibiya ce da ta yi shura wanda kuma aƙalla ta shafe shekaru 8 zuwa 7, wato tana ƙoƙari wajen ba wa mutane magunguna a faɗin Najeriya da ma ƙasashen Afirka da wasu ƙasashe da suke maƙwabtaka da Najeriya, wanda ƙungiya ce da take iya tura magungunanta kuma ta san hanyoyin da take bi wajen aika saƙonninta kuma ya je cikin lumana da sauƙi ba tare da samun miskila ba, wato a ko'ina a faɗin Najeriya da ma maƙwabtan ƙasashe waɗanda suke maƙwabtaka da Najeriya a duniya. Wannan ne ta saka yau muke gani ya fa'idantu, wato dai mu sanar da ku wasu magunguna wadda cibiyar take da su kuma kaifiyan kuma mujarrabin wanda da zaran an yi amfani da shi za a ga biyan buƙata, wanda mun san da yawa daga cikin al'umma wasu na fama da wasu cututtuka waɗanda suke da wahalar magani, wato cututtukan da ba su fiye jin magani ba. To cikin ikon Allah, wannan ƙungiyar ta Takawa Research and Herbal Medicine Center ta yi bincike mai zurfin gaske, ta kuma zo da magunguna waɗanda za su fa'idantar da ku da zaran kun yi amfani da su. Waɗannan magunguna kuwa magunguna ne waɗanda za mu iya cewa wato sun fita zakka, kuma Allah ya saka albarkarsa a cikinsu, domin da ikon Allah da zaran an yi amfani da wannan magani to insha Allahu za a yi wa Allah godiya. Kar dai ku bari a baku labarin waɗannan magunguna. Yanzu dai bara mu zayyana cututtukan da magungunan domin dukkan wani zai iya jin irin matsalar da yake da ita kuma ya tuntuɓe mu kuma ya samu fa'idar wannan wato bayani da muke. Bara mu shiga kai tsaye zuwa ga su waɗannan cututtuka. Ya kai mai sauraro, idan Allah ya sa kana da matsalar abin da ya shafi ciwon sukari, wato abin da ake kira diabetes, to kar fa ka yi ƙasa a gwiwa. Ya kai mai sauraro, idan kana da cutar da ake kira wato ciwon ƙoda, wato shi ma kar ka bari a baka labari, domin muna da ƙoda cleanser, wato maganin da yake magance ciwon ƙoda ya kuma tsaftace shi, kuma a rabu da wannan ciwon take ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan yin Allah ne ba yin wani ba. Ya kai mai sauraro, ina masu fama da hawan jini, kuma dai ba a bar ku a baya ba, akwai magunguna kaifiyan masu ƙarfi da tasiri kan hawan jini. Ina kuma uwa uba ulcer, ina masu fama da gyamban ciki, kuma dai kar ku bari a bar ku a baya, domin muna da maganin ulcer shi ma mai ƙarfi wanda ya jiɓanci kowane irin ulcer, ba wai ulcer kala ɗaya ba. Da zarar mun ji bayananku muna iya fahimta da gane irin ulcer da ke damunku, kazalika mu ba ku magani ba tare da ɓata lokaci ba. Wasu lokutan ba ma buƙatar sai mun yi gwaje-gwaje kafin gano cututtukan da yake damunku. Iya bayananku kaɗai ya gamsar da mu mu fahimci alamomin wata cuta ke addabar ku kuma wane magani ya cancanta mu ba ku domin ku samu waraka da ikon Allah. Kada ku manta, cibiyar Attakawa Research and Herbal Medicine Center tana aika magunguna ko'ina a faɗin duniya ba tare da jinkiri ko ɓata lokaci ba. Kai dai kai tsaye kana iya kiran cibiyar domin neman ƙarin bayani akan irin cutar da ke damunka da kuma mafita da za ka iya samu daga likitoci daga wannan cibiya ta Attakawa. Kazalika ina masu fama da ciwon hanta, ku kanku masu fama da ciwon hanta, to ku sani kuma ban bar ku a baya ba. Wannan cibiya dai tana da magani da da ikon Allah in kuka yi amfani da shi za ku fa'idantu kuma za ku warku daga cikin dukkanin cututtukan da yake damun ku. Ina masu uwa uba masu ciwon HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Hakika wannan ciwo na ƙanjamau shi ma akwai maganinsa sadidan mujarrabin, wanda an tabbatar da ingancinsa, kuma idan aka yi amfani da shi cikin ikon Allah, wato ana rabuwa da cutar HIV ga baki ɗayanta ba tare da barin burbushinta ba. In ka je kai gwaji a asibiti za ka tabbatar da haka. Kazalika ina masu ciwon daji wato kansa, hakika kuma ku garzayo wannan cibiya ku faɗi naku matsalolin, insha Allahu za ku fa'idantu da wannan magani wanda za ku samu lafiya da ikon Allah. Kazalika dole ne mu duba ga waɗanda suke fama da ciwon sanyi, ciwon sanyin kowane iri ne, in ma sanyin mara ko sanyin jiki, kuma kar a bar ku a baya, ku garzayo wannan cibiya na Takawa Research and Herbal Medicine Center domin fa'idantuwa da magungunan da ke wannan wato masana'anta ko kuma wannan cibiya. Kazalika kar ku bari kuma a bar ku a baya. Ina masu fama da ciwon nan na basir, wato basir ko da ya kasance mai tsiro ko kuma basir wanda yake sa hutu, kai basir dai kowane iri ne, insha Allahu kada ku yi nauyin baki, ku tuntuɓi wannan cibiyar, da ikon Allah za ku sha mamaki. Kazalika wannan cibiya dai wato dai tana nan tana ci gaba da raba magungunanta a ko'ina a faɗin duniya da zaran an tuntuɓe ta wato kan matsalolin da suka jibanci irin cututtuka daban-daban. Wannan cibiya da kuke gani, dukkanin wani wanda yake da matsala, wato musamman ina waɗanda suke fama da wannan abin da ake kira istinna'i, masu wasa da gabansu, wanda wannan babbar matsala ce da take haifuwa ko kuma take bayuwa ga rasa haihuwa gami da kashe ƙwayoyin halittar da suke cikin manin ɗan adam, ko kuma wayannan matsaloli ne wadda za mu iya cewa take tsinka mani ta hana mani samar da ɗa. Kazalika matsala ce da take hana mani ya zama yana da yawa da zai iya kaiwa adadin da zai iya samar da ɗan. Kazalika dukkan wasu ƙwayoyin halitta masu rai tana gani ba su rayu ba. Wato dai masu fama da matsalar nan su yi ƙoƙari su daina, su kuma daina kallon fina-finan batsa, su daina keɓancewa. In suna da aure su dogara da abin da suka yi a matsayin aure. In ba su da aure su zama masu azumi ko kuma su yi auren in suna da dama. Da izinin Allah su ma akwai magani da ake ba su. Ina masu fama da raunin wato al'aura, wato raunin azzakari, masu saurin inzali, wato wa'inda gabansu ya kankance ya koma ɗan ƙarami kamar na ƙaramin yaro. Ina wa'inda wato ba sa iya gamsar da iyali. Ina wa'inda suke da rauni wato ta fannin zamantakewar aure. Hakika wannan cibiya idan kuka biyo ta sannu a hankali za ku samu fa'ida, fa'ida mai gamsarwa, fa'ida wanda zai ba ku mafita insha Allahu har abada, wanda sai kun faɗa wani shi ma ya tuntuɓi wannan cibiya domin samun irin wannan fa'ida da kuka samu. Wato dai ba zai yiwu mu kawo muku cututtukan da wannan cibiya take ta'amali da su kai tsaye ba. Kuma wannan cibiya yawancin magungunanta magunguna ne na wasu abubuwa da muke ta'ammali da su yau da kullum, wanda kusan ba mu san sinadaran da suke ɗauke a cikin wa'innan abubuwan ba, wanda kusan duk akwai fa'ida da irin wa'innan magunguna a ciki. Cikin irin wa'innan abubuwan da muke mu'amala da su yau da kullum, yawanci za ku ga akwai tafarnuwa, kazalika akwai albasa, akwai lemon tsami, akwai citta, akwai namijin goro, akwai kanamfari, wato da dai shauran dukkan al'amura da muke iya abinci da su ko muke ta'ammali da su. Daga cikinsu muna iya fitar muku da magungunan kowane irin cuta da ikon Allah. Wato dai duk wanda ka ce yana babu maganin kaza, to kawai dai bai sani ba ne. Kuma duk abin da baka sani ba, dole kai jahili ne akan shi. Abin da ka sani shine ka zama mai ilimi da wayewa a kai. Don haka ku biyo mu a wannan cibiya, kar ku yi ƙasa a gwiwa, kar ku yi nauyin baki. Bayani dai gashi nan dalla-dalla. Wannan idan kuka tuntuɓa za mu taimake ku. Da wayanda suke fama da rama sun rasa gane dalili da ƙa'idar da yasa suke ramewa, ko kuma masu fama da zazzaɓi musamman na dare, ko kuma masu fama da sanyin jiki ko zafin jiki, lallai kam kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku tuntuɓi wannan cibiya, za ta taimake ku ta yadda ba kwa tsammani da ikon Allah. Wannan cibiya Ta dogara ne wajen bincike da fito da sahihan magunguna wanda za su taimaki al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai dai kasance na farko cikin waɗanda za su amfana da magunguna na wannan cibiya na Attaqwa.